Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar mata da maza da suke bin mu a cikin wannan shiri, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ka ƙara mu ƙasar mu daraja da ɗaukaka a idanun duniya. ‘Yan uwa masu albarka, jagoran tafiya, shugaban al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tiani, muna maka fatan alkhairi da kai da tawagarka da suke kama maka a aikin kare ƙasarmu, gabacinta da yammacinta, kudancinta da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta. Ubangiji Allah shi dafa maka. Allah ya ƙara maka tsawon kwanuka, kuma Allah ya ƙara ma abubuwan da kake ma ƙasarmu albarka. Allah shi biya ka. ‘Yan uwa masu albarka, za mu ƙara komawa cikin wurin da mun ka hito bai wuce kwana 2 ba zuwa 3, saboda mun ga abubuwan da ake na ci gaban ƙasa. Dole ne mu ƙara ci gaba da nuna ma al'ummar Nijar da al'ummar duniya domin su san abubuwan da ake yi ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah, Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tiani. Na farko dai za mu jinjina ma sojojinmu da suke faɗi ka tashin su ga sun kare mutuncin ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. FDS, muna muku fatan alkhairi, Allah ya tsare mana ku da sauran jami'an tsaron ƙasarmu tun daga jandarma zuwa police har ya zuwa kuma duwan. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya kama mana, Allah shi dafa mana ƙasarmu. Kamar yadda muke faɗa kullum, ita kaɗai muke da ita, ita ya kamata mu sa kuma a cikin zukatanmu da kuma guri na gari zuwa ga ƙasarmu. Masu neman kuma su ga ƙasarmu ta shiga cikin wani yanayi irin wanda su suke buƙata su ga ta shiga domin wata buƙata tasu bata biya ba, Allah mu roƙe ka dan yarda da kai da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alƙur'anin ka, Allah ka mayar musu da aniyar su a kanun su. Allah ka tabbatar musu da ganin abubuwan da suke ma Nijar fata na lalacewar Nijar ko shiga wani yanayi a cikin Nijar. Allah ka rungume wannan roƙon nasu, ka shibga shi a kanun su, ka hana musu sukunin yadda za su yi rayuwa dan alfarma annabi da alƙur'ani. ‘Yan uwa al'ummar Nijar masu albarka, muna yi Allah godiya. Shugaba shugaba ne, jagora jagora ne. Masha Allahu, Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tiani, kana da tun daga kan mazaje har ya zuwa ga kan mata masu siffar mazaje da kake da su a cikin wannan gwamnati taka, muna maka fatan alkhairi. Waɗanda kuma suke ƙoƙarin su haɗa maƙarƙashiya cikin wannan gwamnati kuma suna tare da ita, Allah ka san su, munafukai kenan. Waɗannan su ne ake kira jasus, masu yi ma ƙasa zagon ƙasa kenan, kuma suna tinƙahon cewa suna cikin gwamnati. Allah ka tona musu asiri, Allah kada ka bari su ga wallan ƙasarmu don saboda buƙatunsu. Allah, waɗanda duk a tare da wannan shugaba kuma da wata mugunyar niyya cikin zukatansu, Ubangiji Allah ka tona musu asiri a san su. Waɗanda kuma ka aiki tsakani da Allah tare da wannan shugabanci ba na wani guri can daban ba a ɓoye, Ubangiji Allah ka kama musu tare da shi. Ubangiji Allah, ƙasarmu ita ce a gabanmu. Muna roƙo gare ka Allah, kai kace a roƙe ka. ‘Yan uwa masu albarka, dukkan kalami mai kyau al'umma na cewa amin, shine karɓar addu'a. Allah muna maka godiya. Ubangiji Allah ka kama mu ƙasarmu. ‘Yan uwa masu albarka, kwana 2 zuwa 3 ko 4 da suka wuce mun kawo muku wani ɓangare na aikin mu da muke yi a cikin wata département a cikin région ɗin Tawa. Mun sake koma cikin wannan département saboda gaskiya alhamdulillahi. Abin da yasa kuke ganin muna nuna muku ayyuka na waɗansu da suke yi a cikin ƙasa, saboda kowa shi san abin da yake yi, kowa shi san ƙasar nan ita ce a gabanmu. Shugaban ƙasa kuma na sa ido akan aikin da kowa ka yi, kada mutum shiga shi na aiki ya ce wai shi na tunanin shugaban ƙasa bai sani ba. A'a, kayi na ƙwarai ya sani, akwai abin da ka ɓoye a zuciyarka ya sani, kayi mummuna ya sani, amma ka jira lokaci. Alhamdulillahi, wannan baiwar Allah da take faɗi ka tashin ta ga ta kama mu wannan gwamnati da kuma al'ummar da ke jagoranta da ƙasa gaba ɗaya, ita ce préfet ta département ɗin Keta. Har yau dai mun sake koma a cikin département ɗin Keta. Wannan baiwar Allah tana da mazaje da suke kama mata da aiki, kuma waɗannan mutane suna da haɗin kai. Irin haɗin kan da muke son shi watsu ko ina a cikin ƙasarmu ta Nijar, domin in za mu yin shiri mu nuna alheri ga ƙasarmu, ba ko da yaushe ba a ga sheri ne yake kulluwa ba, a'a, abin da ake yi shine gwamnati take buƙata kuma duniya ta gani a san ƙasa kowane ɓangare tana samun ci gaba. Wannan préfet ta gunduma Keta, za mu ce Allah shi saka mata da alheri. Ubangiji Allah kuma shine mai dafawa ya dafa mata. Saboda amanar da an ka bata, haƙiƙanin gaskiya tana bayyana ma al'umma kuma tana yin aikin da duniya za ta gani kuma duniya ta yi alfahari da ita. Wannan baiwar Allah haƙiƙa ba ta sa teni a kan Aikin banza ba. Ta sa tenue domin ta kare mutuncin ƙasarta, ta kare wannan tafiya ta wannan général mai albarka, Général d'armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. Wannan préfet ta Keta, an jinjina miki, an kuma ƙara miki irin gaisuwa irin taku ta mata, an karya miki kallabi, an kuma karya miki hula, an cire hula an baki saboda kya cancanta. Allah shi ƙara ɗaukakawa kuma shi ƙara kama muna 'yan ƙasa masu kishin ƙasa. Irin wannan aiki shi suke buƙata. Kun ga wannan baiwar Allah, ko da yaushe akan terrain take, da kanta take tafiya, ba wai tana jiran wani ya shiyo mata ba, a'a. Duk abin da in tsinciya an ka gudduwa a cikin département ɗin Keta, baiwar Allah nan sai ta sa kafarta inda an ka gudda tsinciyar nan ta gani. To haka ake so in an baka amana, shugabanni sun ɗauke ka sun ɗora akan aiki, kai aiki tsakani da Allah. Hausawa dai sun ka ce waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi. Wannan baiwar Allah, kamin mu ci gaba da shirin mu, za mu sa muku bayanan da ta yi akan wurare da sun ka buɗa ta hanyar taimako na kai da kai da al'ummar département ɗin Keta suke yi. ‘Yan uwa, muna muku wannan shirin ne domin kowane ɓangare shi shiga cikin ƙasarmu. Duk inda ake yi mun ka samu labari, za mu nuna ma ƙasarmu. Inda kuma sojojinmu sun ci galaba, za mu nuna ma al'ummar ƙasarmu. Haka ne wannan shirin namu, muna yin shi ne domin kishin ƙasarmu. An ka ce kishin ƙasa sai ɗan ƙasa. To alhamdulillahi, mun jinjina maka Général d'armée, kana da masu aiki. Don haka muke cewa in akwai masu mai munahuci a cikin wannan tafiya ta gwamnatin shi kuma suna cikinta, Allah ka san su, ka hima masaniya a kansu, to kai mashi maganin su. Ubangiji Allah shi dafa muna. Ku saurari abin da préfet ta gunduma Keta za ta faɗi da bakinta tare da tawagar da take da ita da kuma irin abun al'ajabin da sun kai a cikin wannan département. Kamin mu ƙarasa shirinmu, sai mu saurara abin da take faɗa. Bismillah.
Allah ya biya ku ƙoƙari. Wanga yana nuna kuna kishin commune urbaine na Keta. Wanga yana nuna kuna kishin département in Keta. Wanga yana nuna kuna kishin jihar Tawa gaba ɗaya, yana nuna kuna kishin Niger. Mun gode don wannan. Allah ya biya. Allah ya sa kwanciyar hankali ya ƙara tabbata yadda yau mun ka game duk commune urbaine in Keta.
Masha Allahu, wannan baiwar Allah ta cancanci a jinjina mata, kuma an jinjina miki. Ubangiji Allah shi ƙara dafawa, Allah kuma ya shige mana gaba gaba ɗaya al'ummar Nijar. ‘Yan uwa masu albarka, sojojinmu FDS da dukkan runduna ta tsaro ta ƙasarmu, kamar yadda muke faɗa, tun daga kan sojoji har ya zuwa jandarmomi, har ya zuwa 'yan sandanmu police, har ya zuwa kuma douane. Jan ƙoƙarin da kuke yi na kuga kun kare mutuncin ƙasarmu, na kuga tako guda, tako guda na ƙasarmu bai faɗa hannun shaiɗanu ba. Mun jinjina muku, mun ƙara kuma jinjina muku, muna kuma godiya bisa ga abin da kuka yi ma ƙasarmu, saboda kuna kare mana mutuncinmu kuma ɗiyaucin ƙasarmu na tabbata. Masu ƙoƙarin su haɗa kai kuma da masu jajayen kunnuwa, bismillah, ga hili ga mai doki. Alhamdulillahi, wannan bawan Allah Général d'armée, mu ci gaba da yi masa addu'a, mu ci gaba da yi masa addu'a. Duk addu'ar da muke masa, ‘yan uwa, ƙasar mu ce muke ma, saboda shine ya shugaban ƙasa. Shi yasa kuke ganin mun nace muna yin addu'a Allah ya tsare muna shi da shi da tawagar shi, saboda su ne ƙasar, suke shugabancinta. Masu neman su tayar ma ƙasar mu da hankali, sannu a hankali za ku ga abin da zai samu gare ku in Allah ya yarda. Za ku lalace, Allah ya lalatar da ku. Waɗanda ke haɗa baki da Turawa domin a yi ma ƙasar mu ƙazahi ko a yi ƙarya akan ƙasar mu, Ubangiji Allah ya haɗa ku da la'anar duniya, Allah shi haɗa ku da fitinar duniya, Allah ya haɗa ku da kuma fitinatul mahaya, wato fitina ta rayu, Allah ya haɗa ku da ita. Ƙasar mu ba mu yi mata fata illa sai alkhairi. Ubangiji Allah ka kare mu da wannan tafiya, Allah ka dafa muna, Allah ka dafa muna, Allah ka kare mu na wannan tafiya, Allah ka dafa muna. ‘Yan uwa masu albarka, muna roƙo ga bayin Allah suke zaune cikin garuruwa, don wallahi aka ce da ɗan gari akan ci gari. Wallahi al'ummar mu suke zaune cikin garuruwa na Nijar, ƙauyuka har da birane. Ku sani fa, komai daren daɗewa kana haɗa baki da mugu domin a zo a cuta ma al'ummar ƙasa, kuma kana cikin ƙasa kuma wai ka ce arziki ne kake nema. Wallahi ba a yin arziki da irin wannan siffa, ba a yi, bai samuwa. Arziki bai albarka, ba samuwa, kuma kullum abin ba zai ishe ka ba, kuma ka ja ma kanka masifa, kai kwana 100 ba ɗai kana ɗauka ko kana haɗa ana ma ƙasa sheri, kwana guda tal ya ishi ƙasar mu ta kama ka. In an ka same ka shikenan.
Na haka 'yan uwa, ku yi hankali, mu yi hankali, ƙasar nan ita kaɗai muke da ita. Garuruwa, ku sa idanu akan mugaye masu zuwa suna saukiya kayayyaki waɗanda suke ba a san na miye ba, ko kuma baƙuntaka wadda ba a san kanta ba. Kada ku yarda 'yan Nijar, duk wanda ya tunkaro ƙasar ku da sunan zai shigo ciki, ku san menene ya kawo shi ciki, ku san menene yake yi. 'Yan uwa masu albarka, a nan za mu dakata shirin Mu Leƙa Mu Gani TV, hantsi leƙa gidan kowa, sai kuma wani lokaci insha Allahu.